Da mu ba an daɗe ba, wanda ya fasa batar da mu, Allah tsine wa babarsa.
Da yawan Kiristocin Najeriya suna ruɗuwa da bayanai da maganganun Sheikh Sani Yahaya Jingir, har ta kai ga suna haɗa taro ko kuma a church ko wani gurin da suka taru suna maganganu irin wannan maganganu na cewa Sheikh Jingir yana ƙoƙarin canza wato alƙalman jihar Plateau da ma Najeriya gabaki ɗaya, kamar yadda suka yi a lokacin zaɓe da ya gabata. Wasu al'umma suna ganin cewa tabbas wannan salo ne na siyasa domin a karkatar da hankalin al'umma zuwa ga menene danganta addini da wato ainihin wannan siyasa na dimokuraɗiyya da ake yi, kamar yadda aka zo da sifa ta musulunci, wato Muslim Muslim ticket, domin a ruɗar da musulmi dukansu su karkata su ba da wato ainihin kuri'unsu ma wannan ɓangaren. To a daidai wannan lokaci, bijiro da irin wannan matsala ko bayani ko magana ko ƙalubalanta yana ƙara tabbatar da cewa ana so a ƙara yin irin abin da aka yi ne a shekara da ta gabata, zaɓe da ta gabata. Tabbas wannan Kiristan ko wannan faston yana magana ne akan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kamar yadda za mu sa muku a taƙaice ku ji kuma wato warware shubhansa da Malam Sani Isa ya yi a cikin wannan bidiyo. Amma wasu suna ganin cewa maganan da ya yi yana so ya tada wata ƙura ne, wata ƙura, ƙurar da za ta janyo musulmi su zaɓi Muslim Muslim ticket, Kiristoci su zaɓi Christian Christian. To idan har aka ce haka za a yi, population na musulmi ya fi population na Kirista yawa a Najeriya, to kaga gwamnatin Muslim Muslim za ta ci gaba da mulki. He mutane suna ganin kamar yana aiki ne shi wannan faston ma gwamnatin Muslim Muslim. Duk da za ku ji cewa yana magana akan cewa an ba da wata kujera ko wata fom ko wani tsayawa ko ma menene ma wani musulmi, kamar yadda Sheikh Jingir ya je ya faɗa wa Tinubu, ko kuma Sheikh Jingir yake gaya wa Tinubu cewa a wato ainihin jihar Plateau ba a ba wa musulmi dama. ‘Yan uwa masu ƙima, yanzu zan sanya muku cikakken wannan bayani, kuma akwai tsokaci mai kyau mai ma'ana da zan yi a ƙarshen wannan bidiyo idan dama ta samu. Amma abin da nake so mutane su gane, kada su manta a lokacin da aka zo Rukuba aka samu wannan wato ainihin ibtila'i, lokacin da shi Tinubun ya zo, ai an yi abin ya shafi hatta musulmi, amma sai ya kira fastocin da sauran kiristoci ya zauna da su. To alhamdulillahi, zuwa da aka yi Abuja an je har da musulmai, kuma alhamdulillahi kuɗin da aka bayar na diyya an raba har da musulmai. Amma maganar da muke yi cewa garuruwa da suke cike da musulmai irin Sokoto, Katsina, Kebbi, Maiduguri da sauransu da abubuwan nan suka faru, su me yasa ba a biya diyya ba? Ko su jininsu ba jinin 'yan Najeriya ba ne? Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace. 'Yan uwa, ba tare da dogon bayani ba, zan sanya mana wato ainihin muryan shi wannan wato ainihin faston da yake wannan bayani, ku ji kaɗan daga ciki, sa'annan sai mu ji raddin Malam Sani insha Allahu ta'ala.
Sheikh Yahaya Jingir, na faɗa muku, ya ce da cewa ba a ba su position a Jos. Kar Mutfwang su sayar da mu. Domin na gan APC din sun ba mai sallah ne unopposed. A nan Jos North, an doka an ba mai sallah. Ban san dalilin da ya sa sun yi haka ba. Amma ina tunani don maganan da shi Sheikh Yahaya Jingir ya ja yi wa Tinubu ne. Kar wani ya sayar da kasan nan. Inda mutanen nan suna yi da farko, in sun zo za su fara roke ka, sai su ce a yi zaman lafiya. Na biyu, step 2, in suna ce maka a yi
Batar da mu ba an daɗe ba, wanda ya fasa batar da mu, Allah tsine wa babarsa. Na gaba, dangane da bidiyon wani fasto da yake zagayawa yake magana kan Malam Sani Yahaya Jingir. A ko shakka babu, kamar yadda muka sha faɗa, wato da yawa daga cikin kiristocin nan mutanen su ba su son zaman lafiya a Najeriya. Duk wani abu da zai kawo hargitsi, da zai kawo tashin hankali, mutanen nan suna fita ƙarara su tara mabiyansu a church, su zo suna gaya musu irin maganganun da idan aka samu wani limami ya tara mutanensa a masallaci yana faɗa musu irin waɗannan maganganun, da gaggawa zaka ga an zo an kama shi. Shi yasa jami'an tsaron Najeriya, gwamnatin Najeriya ba ta mana adalci mu musulmai kwata-kwata, ba ta mana adalci, kuma rashin adalci ba haifar da zaman lafiya. Zaluntar mu ake yi a addinance, a siyasance a zalunce mu, a addinance a zalunce mu. In ba rashin mutunci ba, fasto ya tara mutane a church ya fito ya dinga maganar cewa yana gaya mutanensa yana haɗa rikici, yana so ya haɗa yaƙin addini, wanda wallahi in wannan yaƙin ya tashi, Najeriya wallahi ta gama yawo.
An gama Najeriya, ba za a sake yin ta ba. Amma wannan saboda bai da mutunci, bai gaji mutunci a gidansu ba, ya fito gaban mutane a cocinsa ya dinga faɗa musu cewa a garin Jos wai an ba wa ɗan majalisa, an ba wani ɗan majalisa guda ɗaya, saboda haka ba za su yadda ba, kuma ba su yadda a dinga ɗaukan wani constituency ana saidawa ba, saboda shi bai da mutunci, saboda shi ɗan haram ne. Kuma mu ba za mu yi magana ba, in muka yi magana mu ce a ce ba mu son zaman lafiya. To in dai idan irin waɗannan waɗanda ba su da manufa ɗin nan, waɗanda mahaukata ne ma cikin Kiristocin, za su yi magana, mu a ce in mun yi magana mu ma son zaman lafiya, to an daɗe ba mu nemi rashin zaman lafiyan ba. Dan in ba iskanci ba, Malam Sani Yahaya Jingir da ya je gaban shugaban ƙasa, a maganganun da 'yan uwanka suka faɗa, kai wannan faston mahaukaci, maganganun da 'yan uwanka suka faɗa, Malam Sani Yahaya Jingir lokacin da aka hasko shi ma yana maganar, billahi lazi ni raina ma ya ɓaci, domin yana yin maganar kamar shi ba ɗan Najeriya ba, jikinsa ma jikinsa ya sanyi kamar an jika shi da ruwa. A lokacin da su Jonathan, su Joshua Dariye da su gwamnan Plateau na yanzu suka je gaban shugaban ƙasa suka faɗi maganganu na abin da suka ga dama, aka yi musu, aka cika, aka biya musu bukatunsu. Amma Malam Sani Yahaya Jingir kurin saboda ya faɗi magana guda ɗaya zuwa biyu, ya ce kurin a matsayinsu na haifaffun Plateau, a matsayinsu na indigene na Plateau, gwamnatin Plateau ba ta yi da su, ba wani abu da ake ba su. Wannan maganar kurin da Malam Sani Yahaya Jingir ya faɗa, wai wannan ɗin ma ta zama maganar da za a zo a yi amfani da ita a yanzu a church church, ya zama rashin mutunci. Saboda haka idan ba kwa neman zaman lafiya, in kuka siyo rikici, wallahi sun matallahi kuna ganin kamar kuna da riba, kuma ba ku da shi. Muna isar muku da sako, wallahi in kuka siyo rikici ba ku da riba a wannan ƙasar. Duk uban da yake gaya muku in kuka nemi rikici da musulmi kuna da riba, ya yaudare ku, wallahi ya yaudare ku, kuma ƙarya kuke yi. Amma ba daidai ba ne ba wannan faston, saboda bai da mutunci, duk abin da ake a Filato na danne musulmai, kwamishinonin gwamna ba musulmi ko ɗaya, advisors na gwamna ba musulmai ko ɗaya, ciyamomin local government a gaya mana inda akwai musulmai, kansilolin Plateau a gaya mana inda aka ba musulmi. Ba musulmai a Plateau ne? Mutum nawa ne, dubun dubata, millions, da mutum nawa arnan Plateau suka fi musulman Plateau yawa? Amma a samu wani mara mutuncin fasto, wani tatacce, shi yana ji da iskanci, ya shiga coci yana faɗa irin waɗannan maganganun, kuma a ce shikenan, saboda muna jin tsoron kar a ce mu 'yan rigima ne, sai mu shiru saboda shi dan iska ne. Kuma abin mamaki, yanzu ga abin da ke faruwa a Bauchi nan, abin da ke faruwa ga Shehu Buba, ba wai arnan Plateau kaɗai ba, har da arnan Taraba. Wani mara mutunci, wai shi ana wai shi babba ne, ban ma san kowaye ba. Ni na so a ce an faɗi sunan kowaye, mai wasan kura da sunansa, mu ga abin da zai faru. Wai wani daga Taraba, wani mara mutunci, wallahi na so a ce an gaya mana sunan waye, mu mu faɗi sunan, mai wasa da kura da sunansa, mu ga abin da zai faru. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Mutum haka kurin ku kafa mai karan tsana. A lokacin da wani fasto mara mutunci ya tashi yake cewa wai a Plateau ma dan majalisa guda ɗaya ma da aka bayar, saboda aka ba a yadda ba. A lokacin kuka taho Bauchi, Bauchi da majority Bauchi garin musulmai ne, amma aka samu har daga Taraba wani ɗan iska wai ya zo ya shiga cikin rikicin Bauchi saboda rashin mutunci. To mu akan wannan addinin, bari mu ga muku, wallahi mun shirya mu bar duniya, wallahi mun shirya mu bar duniya ko yanzu ɗin nan. Wallahi ku ne kuke ganin cewa wannan duniyar a gurin ku wani abu ce, mu a gurin mu banza ce, ba ta da amfani. Wallahi akan wannan addinin namu, wallahi wannan duniyar mun shirya barinta. Kuma muna isar muku da sako, wallahi ku kama kanku. Irin wannan fasto fasto din, wallahi a ja musu kunne, wallahi a ja musu kunne da gaggawa, domin in ba haka ba, na rantse da Allah, ko me yake tsammani, ko me yake tunani, wallahi mu a gabansa muke. Wanda bai da mutunci, bai da kirki. Hatta kuma waɗansu musulmanmu a wannan Baucin da nake magana, 'yan iska cikin mutanenmu, har da su ne ake haɗa kai bayan ta bayyana ƙarara. Wayannan arnan na Filato da na Taraba, ta bayyana ƙarara sun haɗa kai da waɗansu daga Bauchi da wasu musulmai. Mutumin nan da ya fito takara aka hana shi takara a APC, Shehu Buba, ta bayyana ana yi ne saboda kurin taimakon da yake bawa addininsa na musulunci aka tsane shi. Saboda muna rayuwa tare da tatattun 'yan iska waɗanda za su zo a fili za su nuna mana kamar suna son mu, amma ƙarya suke yi. Ko da yake Allah ya riga ya gaya mana, Allah ya ce za su nuna suna son ku a fili, amma ƙarya suke, saboda tsabarin munafunci. Muna tare da ku a duk inda kuke da dama ta ku yi shugabanci, babu inda muke cewa ba za ku yi ba, babu gurin. Duk inda kuke da dama a garurukanmu, a zaɓi naku ya zama chairman local government, ba abin da ya dame mu, muna bari. Haka inda kuke da dama a zaɓi kansila, ku tafi Kano Sabon Gari ku gani, har advisors ake ba wa arnan Sabon Gari a garin Kano. Ku je ku tambaya. A Kano in ana neman Kiristoci aka ce how many percent ne a Kano, ana maganar ba su ko 5% ba su kai ba. Kuma in an isa aje a lissafa a irga. Amma a Kano aje a duba a gani, ba a ba su mukamai ba. A garurukan da suke irin su Sabon Gari ba a yin kansila nasu.
Amma shine wani mara mutunci zai taso a Plateau ya ce dan majalisa guda ɗaya, wasu marasa mutunci su taho Bauchi, bawan Allah ya gama kashe wa jam'iyya kuɗi ya fito. Wai ina masallatan da Shehu Buba ya zo gina a Bauchi? Kuna ina limaman masallatan? Me amfanin ku? Menene amfanin ku? Na rantse da Allah, ni ban ga amfanin masallatan da Shehu Buba ya je gina a Bauchi ba. Ba ku da amfani. Kun noke saboda zabi ne ku, matsorata, ba ku da wani amfani. Mu da muna wajen Bauchi, mu da ba a Bauchi muke ba, mu da ba a gina mana masallatai ba, kuma ba nema muke a gina mana ba, mu ne muke yin magana kan abin da ke faruwa. Ta bayyana ana kin mutumin nan ne saboda abin da yake yi na raya addinin mu a matsayin mu na musulmai, amma kun noke, magana ma ta gagare ku saboda ku mutanen ku kanku limaman. Wallahi sun matallahi akwai wanda a cikin ku mutanen banza ne, gina muku masallacin bai amfani ba. Ta sama ta ƙasa mutumin nan an sako shi gaba. Ga abin da suke faɗa a Filato nan, amma ku ba za ku iya fitowa a Bauchi ku kare addinin kuma ku kare ɗan takararku. A karin kun noke kun yi shiru. Malaman islamiyya da aka gina islamiyya, in rashin kunya ne sai a wani gefen. Waɗanda aka gina masallatan, in wata magana ce sai a wani guri. Amma gashi nan an zo a inda gabar da za su kare addini, gashi nan wani mara kunyan fasto ya fita karara a church ya fito. To yadda ka fita a church ka fito kake irin wannan, mu ma ga mu za mu shiga masallatan mu dinga yi, mu da ku mu gwabza mu zuba a haka mu tafi. Ai Najeriya ta mu ce mu da ku ko idan ta watse daga mu har ku ma ga uban ma ga gidan uban da za mu mu da ku. Kuma billahi lazi in kun ce mana kula za mu ce muku cas. Kuma in ba wannan ba gidajen faston wanda bai san abin da yake ba, wai har ka fito kana ga mutane ba za ka yi Muslim Muslim ticket ba. Mu ka isa ka raina mana wayo, ka isa kai wani pretending, ka isa ka fito kana in ba iskanci ba. Gaba ɗaya Muslim Muslim din da aka yi, mu ne muka tallata ta, amma su waye? Director DSS dan uwanku ne, shugaban yan sanda dan uwanku ne, shugaban sojoji dan uwanku ne. Yanzu an zo an kare National Security Advisor 2 dan uwanku ne. Duk wani babban mukami na tsaro, babban ministan tsaro dan uwanku ne. In ba dan iska ba ne kai kana wata cocin ka zo ka ce zaka raina mana wayo. Da abin da kuke takama da shi, wallahi muna takama da shi. Kuma idan kuna ganin cewa zaman lafiyan ya ishe ku, dan girman Allah mu ja layi mu da ku mu ja daga. Wallahi yan iskan ƙarya ne ku. Irin wannan faston da wallahi kai dan iskan ƙarya ne, mun fada maka. Kuma in an bar mu muka kwana, Allah ya isa ba mu yafe ba. Shi ya je ya faɗa abin da ya ga dama ya koma ya bacci. Ni da na zo na faɗi wannan maganar, duk wanda ya fasa kama ni ko in an fasa kashe ni ban yafe ba. Allah tsine wanda yake da damar ya mun wani abu bai mun ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Mu gama zaɓen gwamnatin, mu gama yin gwamnatin, ku cika ta da mutanen ku, amma dan zalunci kai wannan mara kunyan faston kai zaka fito ka dinga gaya mana cewa wai ba za ka yi Muslim Muslim ba. In ka fasa, Allah tsine ma albarka. Me muka mora a gwamnatin? Me muke mora? Mutanen mu ne talauci ya musu oba, mutanen mu ake kashewa Sokoto, Zamfara da Katsina da Maiduguri. Yanzu garin Maiduguri irin kisan kan da ake Boko Haram, amma dai na faɗa saboda rashin mutunci. Duk da akwai hannun waɗansu daga cikin manyan 'yan siyasar garin marasa mutunci, makiya Allah, waɗanda ba su san Allah ko na sun kwabo. Kuma wallahi zai zama abun kunya a matsayinka na babba a Maiduguri, kayi gwamna ko shekara 8 ko shekara 4, ko kuma kayi sanata ko kayi dan majalisa, ko kana kan dan majalisa kana son gwamna, ko nan gaba kana son ka fito takara zaɓe ka, abun kunya a ce a hannunka a Boko Haram in ana neman tantiri tsinanne, wallahi in an same ka kai ne ƙarshen lamba. Ko babu yadda za a yi, wallahi tallahi mu ƙyale ku. A lokacin da kullum mu ake kashewa a ko ina, amma wayannan arnan da muke tare da su suna fitowa suna cewa ana musu Christian genocide, amma dan wulakanci ba a daina kashe mana mutane a Maiduguri ba. In an kashe mutum 100 a Maiduguri, mutum 80 musulmai ne. Idan an kashe mutum 100 a Sokoto, Zamfara, Katsina, an kashe mutum 100 100 a waɗannan garuruwan, mutum 99.9 musulmai ne. Sai an ci za a samu wanda ba musulmi mutum uku ko mutum huɗu. Amma duk da haka wani mara kunya ya fito ya dinga mana maganar iskanci, maganar banza. Ku cika mutum ta cika, amma kai ka je church kana mutane iskanci. To saboda haka in rikici kuke nema da mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mun shirya muku. Kuma ga musulmai a Plateau, in kun bar su sun zauna, Allah tsine muku albarka. Kai wannan pastor, ka zuga yan cocin ka su fita su je su kashe mana mutane a gari, su fita su je su dama kuna zuga su suna zuwa. Ai ga yan birom nan, me ba sa yi? Kuma mun faɗa, na faɗa, mun faɗa, mun maimaita. Shehu Buba gashi nan ya fita takara a garin su na Bauchi, dan Bauchi ne, haifaffen Bauchi, indigene ne. Duk arnan da ya fasa ɗagawa takarar Shehu Buba kafa, Allah tsine mara albarka in ya fasa. Wallahi haka kuka siya. Kuma mu wallahi in mun mutu mun akan wannan addini, in mun mutu mun yadda aljanna za mu ji, kuma akan haka muke son mu mutu. Duk wanda yake jin cewa bai shirya mutuwa kan wannan addinin musuluncin ba, ya kamata ya bar addinin ma, ba shi da amfani addinin a wurinsa. In dai har za a ƙyale wa'annan marasa mutunci irin wannan fastan su zo su ne addinin musulunci cin kashi irin wannan. Dan majalisa guda ɗayan da kuka bamu na je kana yi ka na banza. Garurruka nawa ne, nawa ne a Plateau? Garurruka nawa ne akwai dandazon musulmai, waɗanda musulmai ne suke ba ɗan majalisar garin ƙuri'a ya zama ɗan majalisa? Nawa ne? Amma ba kwa ba su kunya. Mu da ku za mu zuba, mun rantse da Allah, tunda mun ga haka kuke so a yi. Mu kafa gwamnati, ku kori mutane.
Sannan ku dawo a dinga kashe mana mutane, waɗansu daga cikin mutanen ku su shiga cikin 'yan Boko Haram, su shiga cikin bandit, su shiga cikin kidnappers, a tafi da su. Mutum ya zo, mace ta sa hijabi da sunan musulma, a haɗa kai da ita wani gurin ta tada bom. Wani ya zo ya riƙe carbi, gashi nan ana nuna shi da sunan musulmi, bayan arne ne dan uwanku. Duk haka kuke mana a wannan ƙasar. Saboda haka sai mu mun zo mun yi magana a ce za a yi mana barazana. Wanda ya bar ni na kwana, uban babansa ban yafe masa ba. Mutanen banza, mutanen wofi kawai. Wallahi ga 'yan takarkar mu nan muna da su, kuma kowane ɗan takara cikin musulman mu, duk wanda yake jin cewa zai fita takara, ku fito takara. Muna son ku yi amfani da ƙarfin tuwo ku hana mutanen mu tsayawa takara. Dan Allah ku gwada mana, ku gwada mana mu gani mu da ku. Wallahi sai wannan Najeriya ta kasa mana mu da ku. Ai kowa yana duk ana ganin abu wannan iskancin da irin waɗannan mutanen suke, amma ba wanda yake musu magana. An ƙyale su kurin suna abin da suka ga dama. Mu ne aka mayar kaji abin kamawa, wanda duk ya fasa kama mu ba mu yafe ba. Kuma addini an daɗe, in dai a wannan addinin musulunci ne, wallahi an daɗe ba batar da mu ba, an daɗe ba. Wanda ya fasa batar da mu, Allah tsine wa babarsa. Kuma addini in dai mun rayu wannan musuluncin, wallahi sai mun yi, ba uban da ya sai hana mu. A lokacin da babu wanda muka hana ya addinin sa, babu wanda muka hana ya fito takara a zaɓe shi. A lokacin mu ne za a dinga wa 'yan takarar mu shan, za a dinga musu kisan mummuke. To mu da ku shege ka fasa, mu da ku shege ka fasa.